ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To a ci gaba da majalis na Azad da wannan shekara ta 1446, insha Allah ta'ala za mu kora inda muka ya da bango a jiya. Bayan mun yi mukaddima ta wajen kwana 4 ko 5, muna bayanin irin halin da al'ummar musulmi ta shiga, wanda kuma irin wannan halin ne ya ba wa Imamu Hussein dama domin yunkuri na kawo sauyi, don ana ƙoƙarin a share addinin baki ɗaya, ko kuma Allah aƙalla a birkita addinin. Ba an dai birkita wanda aka yi birkitawa, amma Imam Hussein alaihi salam ya dawo da shi cikin hayyacinsa, kuma yana nan ga wanda yake so ya sani. Yana nan, yana nan yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar da shi, ya bar shi, yana nan, yana nan a littattafai, manya-manyan littattafai wanda suka karɓa wannan kira na manzo Allah, da wanda suka yi da wannan wasiya, suka yi biyayya, suka sha wahala, suka taskace, suka adana, ya zo hannunmu yanzu haka. Saboda yana nan da fiqhunsa, da mu'amalansa, da ibadat ɗinsa, da aƙida, da komai da komai da ake buƙata na rayuwa. Komai na rayuwa yana ciki. Ba wani abin da wannan kuma yana daga cikin mu'jiza na addinin nan, ba abin da aka rasa, babu wani abu da aka rasa. Ko da daga nan duniya za ta shekara miliyan nawa ne, to tana da abin da za ta yi, za ta tafiyar da rayuwarta a cikin abin da Ahlul Bait suka gadar mana. Wannan yana daga cikin mu'jiza na wannan addini, da kuma cewa wannan yuriduna lissu nur Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Suna son su buci hasken Allah, amma Allah ta'ala ya ce ya cika hasken sa, ko da ko kafirai da munafukai da azzalimai da kowa ne da mushrikai duk ba sa so, shi Allah ta'ala sai ya cika hasken sa. Kuma abin da yake faruwa ke addinin nan na nan yadda yake rayayyen addini, da wanda yake so ya sani zai iya sani, wanda kuma yake ganin shi duk wanda inda ta aura ba ba ne, to shi kenan insha Allah kowa akwai abin da Allah zai bashi, kowa akwai abin da Allah zai bashi, da mai kaɗan da mai da yawa, da mai da yawa da yawa, da mai ɗan kaɗan da wanda ba. Kowa Allah na da abin da zai bashi, ya danganta ga mai mutum ya yi. Wannan kenan. An birkita addinin, musamman abin da ya shafi hadisai da aka kirkira aka zuba cikin abin nan, cikin addinin musulunci. Wani mutum ana ce masa Abul Auja, wanda daga baya aka gano cewa wannan zindiki ne, kuma yana kirkirar hadisai yana cewa annabi ya ce. To shine suka yanke masa hukuncin kisa. Sai ce ko kun kashe ni ne, na kirkiri hadisai 4,000 na zuba a ciki, kuma na ce annabi ya ce, kuma na halasta haram, na haramta halal a ciki. Saboda ya shirya ya mutu kawai saboda ya yi aikinsa. Kuma suna nan, suna nan, ba kuma shi'a ne suka faɗa ba, masu ganin suke da abin su suka faɗa. Mizanul i'tidal na Zahabi shine ya kawo a Zahabi, kowa kuma ya san waye Zahabi, juz'i na 2 shafin 644. An birkita abubuwa da yawan gaske, amma da dan zai yana cewa zindiƙai an tace sun shigar da hadisan manzon Allah na ƙarya wanda suka kirkira 12,000, hadisai 12,000. To kana jin ana ɓarin gari ne a kwashe lafiya?
Ko an tattace ne kana jin ayin bakila ba a rasa sauran kwara uku ko huɗu. Kuma ta yi da su ne mutum ke aƙida, ko da su ke ibada, ko da su ke aure, ko da su ke ciniki. An yi ba ya ba kenan. Ko da kwara uku kawai suka rage, ba a cire su ba. To ballantana sun fi 300 wanda ba a cire ba. Sai ma sun fi 3,000. Tun da ana magana 12,000. To wannan kuma da shaidan masu abu wanda ake jingina da su, in su ne kamar alƙalai masu sace hadisi, su ce ai hadisi kaza ingantacce, kaza ba ingantacce ba, su suka faɗi wannan. Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo wannan hadisan 12,000. Ko ba a cikin littafin sa Al-Kifaya fi ilmin riwaya, shafin 471, Darul Fikri al-Arabi, Beirut. Gani? Haka Allah dai samu dace. To sannan akwai wasu abubuwa haka waɗanda mutanenmu suka saba ji ana yayatawa dangane da abin da ya shafi watan Al-Muharram, kamar cewa Allah ta'ala ya karɓi tuban Annabi Adamu alaihi salam a cikin watan Al-Muharram, ranar Ashura. Ranar gaskiya ba haka ba ne. Tabbataccen abu shine Allah ta'ala ya karɓi tuban Adamu ne a cikin Zulhijja. Watan Zulhijja ne Allah ya karɓi tuban Adamu bayan sun ci wannan itaciya da aka hana su. Yunus ibn Matta alaihi salam, wanda kifi ya haɗiye shi, shi ma an ce ranar Ashura ne kifin ya fito da shi. Gaskiya ba haka ba ne, Zulqa'ada ne, a cikin Zulqa'ada ne Allah ya fitar da shi. Sun ce kuma jirgin ruwan Annabi Nuhu shi ma ya tabbata ne akan Judi ranar Ashura. Shi ma gaskiyar magana ba haka ba ne, ranar 10 ne ga watan Zulhijja. Sun ce Annabi Musa alaihi salam Allah ya tsere da shi, ya keta teku, sun wuce da shi da jama'ansa a ranar Ashura. To shi wannan ba gaskiya ba ne, a cikin Rabi'ul Awwal ne, 5 gare shi. Yauwa, 5 ga wannan watan Allah. Yusuf alaihi salam Allah ya tsere da shi daga gidan yari, shi ba cikin Ashura ba ne, shi ma an ce ranar Ashura haka suka ce. To amma gaskiya ba haka ba ne, 3 ga watan Al-Muharram ne. Kisa aka ce wanda ya azumin watan Al-Muharram, 3 ga watan Al-Muharram na nafila, duk buƙatar da yake da ita Allah zai biya masa. Sannan ranar nan ne Allah ya kuɓutar da Annabi Yusuf alaihi salam. Haka kuma ranar farko 1 ga watan Al-Muharram shine ranar da Allah ta'ala ya karɓa ma Annabi Zakariya da ya roƙi ɗa wurin Allah, Allah ya bashi ɗa shi ma. Shine sai Allah bashi Annabi Zakariya a wannan abin nan. Shi ma an ce wanda ya azumi ranar ya roƙi Allah, Allah zai biya masa buƙata. Wannan duk sun mutu, lokutan sun wuce, duk ana yin nafila ko da yaushe mutum zai yi azumin nafila har ƙarshen watan nan duk zai iya yi. Illa dai ana so ranar Ashura din ya zama bai ci komi ba da kuma niyan azumi ba, saboda ya ji mi Imam Hussein ya ɗanɗana ya har zuwa ƙarshen da lokacin da rana za ta yi ja, wanda daidai lokacin abin da ya faru ya faru. Kuma zai karya buɗe, in zai buɗe baki, ba za a ce mashi buɗe baki, in zai karya ko zai kalaci, sai ya samu wani abu wanda yake ba mai daɗi sosai bai ɗanci. To shi ne. To wannan shi ne abubuwa wanda ya kamata a duba. Mutanen mu suna wannan ra'ayin ya yi musu abin nan. Haka kuma magana a ko da ke ba za mu ɗauki lokaci da yawa ba. Shi wannan akwai littafi sukun da guda, ya kamata mu samu lokaci insha Allah mu dan duba shi. Saumu Ashura, azumin ranar Ashura, wannan littafi ne mai zaman kansa da malamai suka rubuta, suka yi challenging hadisin azumin Ashura da tabbatattun hadisai da ingantattu cewa lalle lalle yin azumi ranar Ashura ta ya Banu Umayya murna ne, domin su suka kirkiri ranar domin murna su mantar da mutane bala'i da musibar da Ahlul Bait suka shiga ciki. Saboda sai a yi azumi har ana ce ma ranar ranar cika ciki, wai wanda bai cika cikin saran nan da abinci ba to za a cika masa da wuta. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Rana ce da aka kirkire ta saboda kawai a mantar da mutane me ya faru.
An lura ai. Wasu suna yi da niyyar ibada saboda abin da yake su kenan. Ko akwai cikin mazhaban makarantar Ahlul Bait akwai abin da ake cewa qa'idatu man balagahu ko qa'idatu man balaga. Man balagahu anna shay'an, ko man balagahu anna shay'un, wanda wani abu ya iske shi aka ce mun ci, ji Ahlul Bait alaihi wasallam, an ce mun ci ko an ce annabi ya ce, ya ga girman annabi da daraja annabi, ya yi wannan abun alhali ba gaskiya ba ne, to Allah zai ba shi lada ya kama wancan makarecin. Ko ba ba? Shi ne ka'idatu man balaga. To kaga bisa wannan ka'idan sai wani can shi bai sani ba, yana ta yin abin shi, yana ganin ibada yake, sai a ba shi lada, a kama makaryata wanda suka kirkiro suka ce annabi ya ce. Amma shi kuma da ya ji gaskiya, ya ji komi ya fito ba haka abin yake ba, to shi kuma sai ya ce to shi ma da yau masha Allah, to sai ya bari. Amma in ya sani kuma ya ci gaba, to yanzu ya yi tarayya cikin laifin, ya gaskata makaryata da su da shi da makaryata tare su. Ina fata a fahimci wannan tambihi din. Yawwa, ba ka ga wani yayi ka jiran masa ka ce ai wannan bai gane ba, ai wannan yana murnar da kisan iyalan manzon Allah, ai wannan a'a, bai shi a hankali ya ka gane wannan kenan. Kuma an karanta mai hadisi aka ce kuma annabi ya ce, shi kuma yana ganin girman annabi, to yau zaka jiran masa? Yawwa, zai a ce mashi ba haka ba ne, kaji kaji yadda abin yake. Ya za a yi duk Allah ta'ala ya tsirar da waɗannan annabawan da waɗannan bayan Allah, amma zuriyar manzon Allah da ya fi sauran annabawa daraja su kuma ya nutsar da su a rana. Ko duk wannan annaban Allah ya musu gata rana Ashura banda ƴaƴan manzon Allah. Kuna jin Allah zai haka nan? Allah ba zai haka nan ba. Ƴaƴan annabi su suka fi cancanta a cece su rana. Ba mu ce kar a ceci wa'yancan ba, amma su suka fi cancanta. In akwai cancanta, su suka fi cancanta Allah ya cece su a ranar saboda girman mahaifinsu, girman kakansu da girman matsayinsu a wajen Allah ta'ala. In abin matsayi ne, to su suka fi kowa matsayi. Ba zai yi ba, ba zai yi Allah ta'ala mutum sarki ya zama biya ya tsirar da kowa banda 'ya'yan annabi. To shi kenan. To abin da ya faru ya faru. Shi Mu'awiya wanda shi ne ke jagorantar wannan al'amari na birkita addinin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya yi abin da ya yi, kuma duk mun yi bayani daidai gwargwado. Ya yi shimfiɗa wata 1000 gwamnatin su ce tana mulki, wata 1000 cur ana cikin musiba. Ƙananan yara suka girma suka zama dattawa masu kurkura, masu gemu, wanda suka yi karatu ko aka malantar da su, suka yi rubuce-rubuce daidai da kwakwalwa irin wannan. Mutane da yawa, hatta zagin da ake mai Imamu Ali alaihi salam, mutane da yawa sai da aka ja daga sannan aka bari, banda mutanen Harran. Harran garin su Ibn Taymiyyah, suka ce ko dai su ci gaba da zagin Ali ko su ban musulunci. Sai aka ƙyale su. Ya za a yi da su tun da haka aka dasa su? Mutanen Harran su ne kawai ba su bar zagin Ali ba, sai daga baya abubuwa suka cancanza. Kuma Imamu Ali alaihi salam karar ya fara, bai koyi ba, yace kad amilatul wulatu qabli a'malan khalafu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi muta'ammidina li khilafi. Halifofin da suka gabace ni, Imam Ali, sun cancanza al'amuran manzon Allah kuma da gangan, bisa manufa da nufi, ba kuskure ba, da manufa, muta'ammidina, da gangan, li khilafi, saban manzon Allah. Na tsiri da ahadi, sun wuro alƙawarin da suka yi da shi, mughayyir sun canza sunansa. Walau hamaltu nasa ala tarkiha, in na yi ƙoƙari na ce sai mutane sun dawo sun bi sunna annabi, na maida su inda sunna take, kamar yadda cikin lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tafarraqa anni jildi, zan waye gari ni kadai, kowa ya watsi, ba kuma wani ke tare da ni. Aw qalilun min shi'ati alladhina arafu fadli, sai ko ɗan kaɗan da za su rige ta wanda suka magoya bayana da suka san kimata da daraja wa fardu imamati min kitabillah, sun san wajibi ne a bini da littafin Allah azza wa jalla wa sunnat rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Banda wannan, shi Muawiya ya yi ƙoƙari ga cewa ya dakushe sunan Annabi da sunan Ali alaihi salatu wassalam, musamman ma ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ambatan yayi ko da ake mun karanta ko yana cewa manzon Allah ya yi himma har an sa sunansa da sunan Allah a wurin kiran sallah. Wannan ya yaɗu ko ina ko ina. Saboda haka yana ganin cewa kuma su manyan su na Banu Umayya sunansu ya yi ƙasa, kamar Utuba, an daina ambatan Utuba, an daina ambatan Shaiba, an daina ambatan Abu Sufyan, an daina ambatan Hakam ibn Asi. Sannan kuma yanzu sunan manzon Allah ne yake ɗagawa ko ina, da Ibn Amir dan ammunsa. Saboda haka sai ga cewa to ya kamata ya kawo ƙarshen wannan, to sai ya ɗauki matakai don ya cimma wannan hadafin. Sai ya tunkuɗa waɗansu mutane daga cikin sahabbai da tabi'ai domin su ƙirƙiri hadisi. Mun gaya muku ga yadda aka ga hadisai da suka shigo ko. To akwai wani wanda ya shekara 40 yana sallah ba sahun farko, sallah ba ta koce masa, kullum yana sahun farko shekara 40, da shi ake fara sallah, da shi ake gama, amma yana rubuta hadisi ya ce annabi ya ce, amma ƙarya yake, amma ƙarya yake. To sai amfani irin munafukan da suka ɓoye lokacin annabi ba su bayyana ba, saboda suna jin tsoron wannan abin da Allah ta'ala, kurarin da Allah ta'ala ya yi. La in lam yantahi al munafiquna wal ladhi fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawiru fiha illa qalila. Idan munafikai da masu farmako da surutu ba su daina ba, za mu haɗa ka da su ya Rasulullah, kuma lalle ba za su iya zama tare da kai ba, za a san yadda za a yi da su. Duk sai suka kwamfata suka ɓoye, amma wannan damar ta samu sai suka shiga a cikin gwamnati aka dama da su. Wasu suka kirkiri hadisai, wasu suka taimaka wurin yankan 'ya'yan annabi, wasu mabiya da masoya aka yi ta karkashewa. Saboda haka ya samu sahabbai. Wannan ba kirin muke ba jama'a, ba zai mu zo mu zauna nan mai ma'ana da ƙarya ba, ba kuma za mu yi ma wani mutum ƙarya ba, amma muna iya kuskure, muna neman gafaran Allah, amma ba za mu yi ƙarya ba. Akwai mashahurin mai hadisai cikin sahabbai wanda ya shahara da ya faɗi hadisi, ya ce ga abin da annabi ya ce, ya faɗa, suka ce kaiwa da gaske, ya ce kai haza bi kifi, daga jakata na fito da wannan, wannan daga jakata na fito da shi. To hadisi ne wanda cikin jaka, wa san iyaka su? To yanzu wannan hadisai da ke cikin jakarsa, ka san iyaka wanda ake aiki da su yanzu? A kuma khalifa na biyu ya masa bulala, ya masa barazana zai kore shi mai da shi garin su in bai daina bai ce jiya annabi ya ce. Shi ma da kansa ya ce hadisai na kiyaye kala biyu, wayansu suna nan cikin zuciyata na ƙin faɗa, in na faɗa za a yanka ni. Su ne hadisan da manzo Allah ke magana game da Imam Ali da matsayinsa da cewa shi ne kaza, shi ne kaza da sauransu. Sauran ko yake ya watsa su kowa yake, wayansu kuma daga jakar sai ke fito da su. Ka'idar masu hadisi, in mutum ya ƙarya a cikin ruwaya, an wani an wani an wani, sai aka samu ƙarya sau ɗaya, ba ƙara karɓa hadisi, shi ne ka'idarsa. To ga wani shi babba ne kuma sahabi ne radiyallahu anhu, amma kuma yana da hadisai cikin jaka.
Allah kare ka.
Haka ba muna nan muna kira ba ne, ba kira muke mutane ba, abinda za mu ci riba mun mutane ƙarya. Wa tabi'ai ƴaƴan sahabbai da suka biyo baya su, sannan su Mu'awiya sun manyanta, sun girma, sun tsufa, ƴaƴan sahabbai da aka haifa suna ƙanana sun girma sun zama manya. An umarce su su fito da hadisai su farzanta halifofin da suka gabata. Halifa wani annabi ya ce kaza, halifa wani annabi ya ce kaza, ai shi ne ma kaza, ranar lahira aljanna kaza, an ga hurul ilu sun ce kaza. Sannan aka yi ƙoƙarin makure wuyan masu bayani akan hada doka, duk wanda zai bayani akan falalan Imamu Ali an makure shi. Bari ake zimma an marrawa fadlan min fada'il Abi Turab. Jini ya halatta ga duk wanda ya rawaito wata falala daga falalan Amirul Mu'minin. Kuma abin da aka riƙa yi kenan, aka riƙa kashe mutane mummunan kisa, Wurin su aka tsire su a jikin itacen dabino, aka ɗaure su har suka mutu, ba ruwa ba abinci. Watan filan bin wasu aka yi masa mufula. Mufula shine mutum a cire masa hannu ko a cire masa kafa ko a kwakwale masa ido ko a yanke masa harshe. Wada funuhum ahya'an, wasu an rufe su da rai, da ransu aka rufe su. Ana cikin littafi. Wannan shine matakin da shi ya fara ɗauka, shi uban tafiya ɗin. Imam Ali kuma alayhi salatu wassalam faqad najaha Muawiya fi tahtim shakhsiyati. Lalle lalle ya samu nasara. Muawiya ya samu nasara ta wannan gefe, inda ya zama Imam Ali ya zama abun kyama. Hatta ma ranan da aka shahadantar da shi, aka sare shi ya shahada, labari ya yaɗu a cikin gari cewa ai an kashe Ali dan Abi Talib. Mutanen Sham suna tambaya, suna cewa ina aka kashe? Aka ce a masallaci. Ce yana sallah ne, dama yana sallah, dama yana sallah. Wato propaganda ta kai har sun ɗauka Imamu Ali arni ne. Astaghfirullah. Saboda tsananin propaganda. Yana sallah. Sannan kuma har ya kai ma ana zaginsa a bisa mimbari, inda yake idan ma ba a zage shi ba to juma'a ba ta yi ba. Saboda kai an gama hudubar juma'a to sai a karkare la'anatullahi ala Abi Turabin. Abu Turab manzo Allah ya ambace shi da wannan suna, yana kuma alfahari da shi. La'anatullahi ala Abi Turabin wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa kullu man yushayi'u. Sai a ce qumu ila salatikum yarhamukumullah. Abinda ake kenan, la'ana Allah ta tabbata ga Abu Turab da mahaifiyarsa, wanda manzo Allah ya ce al-yawma matat ummi Fatima. Ranar da mahaifiyar Imam Ali ta yi wafati, manzo Allah ya ce yau mahaifiyata ta rasu. To ita wa abihi Abu Talib kenan, hami Rasulullah, wanda ba manzo Allah kariya na tsawon shekaru, ana ba shi kariya. To sai cikin abin da ake cewa lanatullahi ala Abi Turab wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, da matarsa. Wace ce matarsa? Oh. Wa banihi, da 'ya'yansa. Suwa 'ya'yansa? Al-Hasan wal Husayn. Wa kullu man yusha'i'u, da duk wanda ke goyon bayan su. Sai a ce jama'a ku tashi a sa sahu sahu sahu. A kwana tashi yau da gobe, wani cikin bayan Allah, Umar bin Abdul Aziz, ɗansu ne ya hawo halifa. Dama shi yana goyon bayan Ahlul Bait a ɓoye. Saboda haka sai kawo ƙarshen wannan, yace gaskiya bai dace a riƙa yin wannan ba, bai dace ba. Saboda haka in ya zo ya huɗu ba, in ya gama sai ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun, qumu ila salatikum yarhamukum Allah. Wannan haiba ana yi. Shi ya kawo wannan a wancan mahallin, ya cire wancan ya kawo wannan. Mutanen Harran ne kawai suka ce ba su yadda ba, sai dai ko su bar musulunci in an ce sai sun bar zagi. Haka suka riƙa zagin Imamu Ali gabas da yamma, kudu da arewa na duniyar musulmi na wancan lokacin. Ya zama farilla daga farillai. A wani limami ya gama ya bada sallah asuba, in mutum ya gama sallah asuba da ma zai zanna yi zikirin la'anatullahi ala Abi Turab, la'anatullahi ala Abi Turab. Haka aka koya musu. To haka aka koya musu. Sai wani abu ya kuduri ya kama shi, ya gumbure tashi zai tafi, sai ya tuna bai zikirin ba, sai kawai ya zauna kan hanya yana yi. Sai aka gan shi, aka ji algaci malami ke faruwa, yake ai na manta ban yi wannan ibadar ba. Haka yake min fara'idus salati aljumu'a zuha'a alfa shahrin, zunzurutun wata 1000 haka ake. Wannan shine hukumin nan muddatu hukum ala Umayya, gwamnatin Banu Umayya. Wannan ya ba su dama sosai, sun samu nasara. Sai wannan abu ya haifar da natija mummuna a wajen musulmi a wannan lokaci.
Wanda ya sanya sai suka fahimci manzon Allah bai ci ba a birkici. Ba mamaki wanda suka yi karatu ko suka ɗaso irin wannan makaranta su ce annabi mutum ne kaman kowa, mutum annabi kaza annabi kaza da sauran kaji suna maganganu na sakin baki game da manzon Allah, ba sa ganin kiman manzon Allah da darajarsa. Daga wannan makaranta suka fita masu irin wannan tunani. Ya ɗaga sunayen manyan halifofin nan guda uku da suka gabaci Imamu Ali, ya ɗaga wato ainihin ɗinsu. Wa kana ma aradahu khilaful waqi alladhi kanu alayhi, tare da cewa shi ya san ba haka yadda ya ɗaga son ba haka suke ba. Sannan kuma ya zo ya ijtihadodi daban-daban, ma'ana ya riƙa kirkirar hukunce-hukunce da kansa, ya ce Allah annabi ya ce ko kuma haka ya kamata a yi, ba tare da dogaro da sahihiyar magana ko aiki daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka yi samu dama ya baddala musulunci kamar yadda ya ga dama. Hatta ƙarshen rayuwarsa sai zama musulunci sai dai suna da baki, sai kuma rubutu a cikin littafi, a cikin alkur'ani, sai kuma sai rubutun alkur'ani. Me ya sanya suka ci gaba da sunan musulunci ba su maida shi can baya ba, suka ce mulkin jahiliya ko mulkin Lata da Uzza, saboda da sunan musulunci suke mulki. Idan suka ce ba za su yi da sunan musulunci, mutane za su musu bore. Haka halin musulmi suke a wannan lokaci. Ya kuma gadar da mulkin ga ɗansa. Saboda ka sai Imam Hussein ya ga cewa to kasantuwan ya gadar da mulki ga ɗansa, to shi ba zai bai'a ba. Immal bai'a wa immal qital, ko dai mubai'a ko ya fito na fito. Don mubaya'an Imam Hussein tana nufin duk abin da aka yi baya daidai ne, kuma abin da Yazid zai nan gaba daidai ne, shine mubaya'an Hussein alaihi salam. Saboda ka sai yake mubaya'a, kuma wannan shine dalilin da yasa ya zaɓi yayi shahada. A cikin tarihi na Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, Yazid ya kasance ma'abocin shan giya, ko lokaci yana kwana cikin giya, yana tashi cikin giya. A gara mota ana mai ta firi, amma shi kullum cikin teki. Shi ne mawun ya zama da shi ce masa, ɗana, za ka iya kaiwa kowane irin matsayi, amma gaskiyar magana sai ka kiyaye mutuncinka, min gaira an hattika wa ya haɓu muru'atika, kuma makiyanka sai maka dariya. Saboda haka sai ya karanta masa wasu ‘yan baituttuka na waƙoƙi, yana masa wasiya akan cewa ya zama mutumin kirki, ya kama kansa, ya samu nutsuwa, ya kuma rage sha'awace-sha'awacen da yake. Sai shi yana hali irin na babansa, yana kwana da mace, kwana biyarta. Wannan kenan. Lokacin da yake ƙoƙarin sai ya dankara ɗansa akan mutane, ya nemi Ziyad ibn Abihi, Ziyad ibn Abu Sufyan daga baya kenan, amma Ziyad ibn Abihi ne. Ibn Abihi ma'ana ba san baban shi ba, dan babansa wai babansa ba a sani, shi ma ya sani, ya san baya da baba. Amma sai aka kira shi aka jawo, kuma yana daga cikin kwamandodin Amirul Mu'minin na Ali. Yasa mutum ya taka a hankali, ya ji tsoron Allah, mutum ya lallaba Allah, ba ma Allah gadan-gadan ko ba ma Allah wasa. Mutum ya lallaba Allah. Wannan cikin kwamandodin zarata na Amirul Mu'minin, amma ya zo koma ƙarƙashin azzalumai wanda suka yaƙi Imam Ali, suka yaƙi gidan Imam Ali. Ziyad bin Abi ba imani a zuciyarsa ko misƙal zarra, ba tausayi. Saboda mene? Saboda an ce za a bashi basa, ka riƙe wannan garin, za mu maida ka jikin babanmu, ka zama yayanmu, babanmu ya haife ka. Wanda ya haka ya faru to a jahiliya lokacin shi baban nasa ya je wani gari, gwagwarki ya ishe shi, aka samu masa wata, aka samu ziyara. Shi kenan aka samu ziyara.
To kuma alwaladu lil firashi, da na shimfiɗa ne, ba a danganta shi ga kowa, saboda ka ɗanta ne ba ɗan kowa ba ne. Mutum da ya tashi haka kuma suna da tarihi ga abin da babansu ya yi, sai aka ce to za a bashi basara amma ya yarda ga abin da ake so ya yi. Sai a ce mashi yanzu Ziyad bin Abi Sufyan, kuma haka aka yi, sai aka maida shi dan Abu Sufyan, yayan sarki. Shi ne sai ce ya karɓar masa mubaya a hannun mutane cewa sun yi Yazid zai gaje shi. Sai shi kan shi Ziyadin ya ce me za mu gaya ma mutane in mun ce su yi mubaya da Yazid, alhali yana wasa da karnuka da birai, yana sa tufafin da ba su dace ba, kuma yana yudminin sharaba 24 hours cikin giya yake. Mudumin shi ne wanda giya ba ta ruwa da shi. Wayan shi alal dufufu, ana kuma kiɗi yana rawa yana tsalle-tsalle. Alhali akwai Hussein dan Ali, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Abdullahi bin Umar a gari. Ya za a ce wannan ya fishe shi ne shugabansu? Amma yana da shawara, sai ce yana da shawara mu umurce shi yayi ɗabi'u irin na waɗannan mutanen, ko shekara ɗaya ko shekara biyu ya ɗan kwaikwaya. A asana an numa wuta alan nasu, sai mai mu mutane burin-burin kolo-kolo in ji yarba ko to sai mu mutane kolo-kolo. Idan yayi shekara biyu yana kwaikwayon aikinsu, to sai mu ɗan lallaba mu yi rufa-rufa, sai mu sa shi gaban mutane. Wani lokaci ma ya aika shi zuwa aikin haji domin a karɓi wannan mubaya ɗin. Ya zauna a mazauninsa yana shaye-shaye. Sai ce a gayyato masa wa'annan Abdullahi bin Abbas, Abdullahi da Imam Hussein, ya kira su ko su zo yana neman su saboda shi dan halifa ne. Saboda sai aka ce to ai Abdullahi bin Umar na nan, Hussein na nan, in suka zo sai ana shan giya ba za su zauna ba. Sai sa aka ɗauke giya din. Sai ce Abdullahi bin Umar tun da shi ya fi zafi kare ya shigo. Da Imam Hussein ya shigo sai ya ji warin giya, sai ce wannan me nake ji haka? Sai aka ce ai wani turare ne daga shan muka zo da shi, wani sabon turare ne. Ya ce a kawo masa kofi, aka cika masa kofi ya sha, sannan aka sake cika kofi ya ce a ba Imam Hussein shi ma ya sha. Imam Hussein ya ce a sha abunka, sha abunka. Sai ce abin da yasa muna so kai mubaya'a ne min ahli Makka wal Madina, fa aba Abdullah bin Umar. Wannan lokacin da Muawiya je haji kenan, da ya je haji sai ya kira mutane ce su zo su yi masa mubaya'a, ɗansa ne zai gaje shi. Ya nufi ya karɓi mubaya'a daga gare su, daga mutanen Makka da mutanen Madina. Abdullah bin Umar ya kiya, ya ce hujjarsa shine ya za mu yi mubaya'a ga mutumin da ke wasa da birai da karnuka, waya sharbul khamr, yana shan giya, wa yuzhir fusuq, kuma baya ɓoye fasikanci, duk abin da fasikanci ba ruwan shaida yi. Ma hujjatuna inda Allah, me za mu gaya ma Allah idan muka ce wannan shine shugaban, me za mu gaya ma Allah? Wannan karatu ne mai faɗi nan. Ma hujjatuna inda Allah. Yanzu musulmi waɗanda suka sa gaba in sun je gaban Allah, me ya hujja su gaban Allah? Wanda musulmi suka zaba a matsayin shugabanninsu in sun je gaban Allah, me za su gaya ma Allah? Abdullahi bin Umar ya ce ba za su yi ma Yazidu mubaya ba saboda fasiki ne mashayin giya, amma da sunan musulunci zai mulki. To wa'annan da kuka zaɓa yanzu ba da sunan musulunci suke mulki ba, da sunan abokin gaban musulunci suke mulki. Me kuke kuran Allah? In an je gaban Allah me za ku gaya ma Allah? Shi da sunan musu da alqur'ani zai yi, amma burin burin haka. To su musulmin yanzu me hujja su gaban Allah? Ba fasikai ne kawai na sun bar dokokin Allah ba, suna faɗa ma da dokokin Allah, suna faɗa da addinin Allah. Ba ma haka nan ba, wayansu ma kafirai ne su ne gaba, musulmi na biye da su baya. Ma hujjatukum inda Allah? Abdullah bin Zubair shi kuma ya kawo hujja ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba za a bi abokin halitta ba don a saɗu mahalicci. Ya bata mana addinin mu, ya bata mana addini, saboda haka ba za mu masa mubaya'a ba.
Ba za mu masa mubaya'a ba. Wannan kenan. Sahibul agani Abul Faraj kenan, wanda shi ma ba Umayye ne, dan Banu Umayya ne, ba na goyon baya ba, na jini. Abul Faraj al-Asfahani. Yazid ya kasance shi ne farkon wanda ya gabatar da kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikin musulunci, kayan kiɗa da holewa da sharholiya a cikin halifofi shi ya fara. Shi ya fara saukar da mawaƙa da makaɗa da mawaƙa, yana girmama su. Shi ya fara kisa ba dalili, fataku kisa, kisan gila ake cewa, Hausa na ce kisan gilla, gilatan ko gailatan ana faɗa. A kashe mutum ba dalili, bai san abin da ya sai ji kawai, kaman wanda ake kashewa a ƙauyukan nan, ko kuma a iske mutane a cikin garinsu a harbe su ko a yanyanka su, irin na yan Boko Haram, gaila kenan. To shine ya fara irin wannan fatak ɗin, kawai mutum na zaune sai kamun ya kyafta sai ya kyafta lahira. Sannan kuma sai Mu'awiya ya haɗa shi da Sergion. Sergion Kirista ne, ya masa tarbiyya, saboda uwarsa na dangantaka da ƙabilarsu. Saboda ka can ma aka yaye shi, ya can aka yi masa yayi, irin yayi da ake cewa din. Saboda ka sai zama na duk wanda suke kusa da shi sun ɗabi'antu da ɗabi'a irin tasa. Sannan yana abubuwa irin na al-khula'a wal majnun, wato mutane marasa mutunci masu zubar da kima. Dukkan sahabbansa da na kusa da shi baki ɗansu suna aikata fasikanci. Sun bayyana da waƙe-waƙe a Makka da har garin Makka da Madina, ana kaɗe-kaɗe, ana kuma shaye-shaye na giyoyi, an watsa da dokokin Allah. Ibn Kasir ya ce Yazid ya shahara da garaya da molo da kuntigi da wannan su ne kayan kaɗe-kaɗe ko a wannan lokacin, da kwafsa da kuntigi da molo, wannan duk kayan kaɗe-kaɗe ne. Yanzu yara ba san wannan ko da gara da goge ake ne da me kuma da garaya, duk su ne. Ibn Kasir ya ce to ya shahara da waɗannan, kuma sai ya mai da hankalinsa baya da aiki sai farauta, sannan baya da aiki sai ɗaukan alƙiyan, wato ainihin kuyangi. Kuyanga, an san kuyanga? Baiwa wadda aka kamo wurin yaƙi, aka maida ta mata aure. Yana wasa da karnuka, yana haɗa su suna irin kaman karo ɗin nan, yana jin daɗi da birai. Kuma wa ma min yawmin illa wa yusbi fi mahmuran, ba wata rana face zai waye gari tatil da giya. To haka dai aka sifanta Yazidu. Kana hadha shay'un min sirti Yazid, wannan shine kaɗan daga cikin halayen Yazidu. Wa kana abna'ul umma ana zaka qad taballada ihsasuhum. A wannan lokaci al'umman musulmi kawukansu, kwakwalwarsu ta daskare, ta ballada. Ba na cewa balidi ba, yawa to shine ta ballada a hasiso. Kamar yanzu musulmi kwakwalwarsu ta daskare, ta dankare. Wanda ke ƙoƙarin kankaro shi suna ganin shi ne macucinsu. Wanda ke ƙoƙarin ya tsamo su daga halin da suke ciki, ko suna ganin shi a matsayin shi ne macucinsu, shi ne ma wanda kamar zai halakar da su. Lokacin da malam ya fara wannan dawa, hafizahullah, me mutane ke ba su ce ba, me ke ba a ce ba, me ke ba a yi ba. Sau nawa aka kulle, sau nawa aka kama, a Kirikiri ne, a Sokoto ne, a ina ne, a Enugu ne, a Port Harcourt ne, a Abuja ne, a ko'ina ɗauri da azabtarwa, har ta kai ga kisa, har ta kai ga 'ya'ya da iyali, 'yan uwa. Amma duk da haka mutane suna ganin wannan mutumin ya kamata a gama da shi, wannan mutumin ya matsala ne a cikin al'umma, matsala ne. Bayan shekara 40 sai ga mutane na cewa a gayyato 'yan Shi'a da Allah su shiga gaba.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حسب الله سيدنا.
Shekara 40 da yan kai, yanzu an kai ganar, an fara kaiwa ganar, ba kai ba tukun, an fara kaiwa, an fara kai ganar. Mutum ya sadaukar da rayuwarsa shekara 40 da bugu da kisa da ɗauri da wulaƙantawa da tozartawa. Sai yanzu mutane suka fara kai ganar cewa shi wannan hanyar da malam yake kira tun tsawon shekara 40 ita kaɗai ce mafita, ba wata mafita sai ita. To yanzu gashi an faɗo nan, mu ma ƴan kuci ba mu na sha faɗa masallaci na cewa idan mutum bai fito aka yi ba zai yi ta tuwo, zai fito da tuwo. In mutum bai fito aka yi don Allah ba, don a dawo da adalci da shari'ar Allah, to mutum ya fito don tuwo.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد يا إلهي.
Kaga wala Allah a samu shahidan tuwo da shahidan albashi. La'alla ba mu ce lazim za a yi hakan zai faru ba, ba mu ma fatan a kashe kowa, amma dai mutum bai shahada don Allah ba ya shahada tuwo. Saboda mene taballadat ahasisuhum, kwakwalan sun daskare. Gashi abin da yake faɗa a wani lokacin duk musulmi haka suke. Wa akhladu ila subatin amir, kowa ya kwanta yana bacci mai yana nishari, kowa ya kwanta yana nishari, yana ganin ba komai. Kawai sai aka wayi gari bai an karɓa, kawai sai ji a ce an kashe Imam Hussein alaihi salam. Tun da aka keta alfarma gidan Annabi aka kashe Imam Hussein, to ba kuma mai sauran alfarma, kowa ma za a kashe. To sannan kuma mutane suka dawo cikin hayyacinsu, suka fara ganin cewa ashe akwai hadarin ya daɗe, ashe tsohon hadari ne ba sabo ba ne. Kamar yanzu maganar da ake ɗin nan, kakkama yan uwa, kama a tsare a kulle, a kama wasu su rasu gidan yari, wanda muka rasa gidan yari suna da yawa. Waƙe an sakkwatan nan da waƙe da aka yi a Bauchi farko farko aka cire ma wani dan uwa hannu a lokacin, waƙe da aka yi Sokoto da waƙe da aka yi ƙasar Zaria nan da waƙe da aka yi nan wurare daban-daban, duk dai saboda mutane su falka su tsira da mutuncinsu da addininsu. Amma dai suna ganin cewa kamata da yau ainihin mutane duk aka wanda su matsala ne, saboda an samu malamai an biya su kwangila. Shi ma wannan mun sha faɗa, dan mun sha faɗa muka ce wata rana da ku da gwamnatin za a haɗa a zazzage ku. Yanzu gashi na ana cewa malaman munafukai algungumai. Wata rana sai an bi ka an ƙwace rawanin da a baya. Wannan saboda shekara 25 nake faɗin wannan. Gashi Allah ya gaskata mu. Wannan ce in wani ya hau yake kada a yi ya hau mimbari, in kana kusa da mimbarin tun kudo shi kawai ya faru. Wani ce in kun ce mana haramun ne a yi zanga-zanga, to ku gaya mana inda ya zama halal kuma a yi dimokuraɗiyya. Na ce a ta an fara gangarowa, an fara gangarowa, an fara gangarowa. Saka yau da gobe bata bar komai ba, kuma dai haƙuri ke da wahala da juriya da samun sabati. Allah ya ba mutum sabati akan tafarki ta tafiya, wata ran za a ce gashi, to gashi an zo wajen. Wannan kenan. Wa akharu la sabatin amin. Wa ma gayyara halahum tilka illa wala ma gayyara halahum tilka ada istishhad al-imam al-Husaini alaihi salam. Ba abin da ya canza yanayin da musulmi ke ciki sai da Imam Husaini ya shahada, sai mutane suka dawo cikin hayyacinsu, suka cewa to ashe dai an daɗe ana cikin matsala, saboda haka yanzu dole su tashi su kawo ƙarshen halin da suke ciki. Wannan dai shine abin da wala Allah za mu iya, saboda muna da baƙin mu asusu shuhada za su yi mana ɗan takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi yadda za a tafiyar da al'amuran mu'assasa insha Allah ta'ala. Ina tsammanin suna nan kusa baƙin su halarto ga waje insha Allah. To Allah ta'ala ya taimake mu da taimakonsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya karɓi sa'ayin da muke, ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Allah muna roƙonka ka kai inayarka da kariyarka ga jagora bisa wallah Da iyalansa. Allah ta'ala ka cika masa burinsa a cikin wannan al'umma. Allah muna roƙonka kar ka bar mu da kawo kanmu da kyaftawan idanu. Allah kana ganin halin da muke ciki na ruɗu da halin rashin tsaro da talauci da yunwa da matsaloli daban-daban. Allah komai yana hannunka. Allah ta'ala ka canza mana mummunan yanayin da muke ciki zuwa kyakkyawan yanayin da ka fi so ka yarda da shi. Allah ka nuna mana tsayuwa adalci a wannan ƙasa, ka nuna mana tabbatan musulunci a wannan nahiya. Allah ta'ala madaukakin sarki ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu ilmin Qur'ana. Allah ka ji kan ka karɓi shahidanmu ka ƙara masu rahama, marasa lafiya muka ba su lafiya, wayanda ba su da shi Allah ka ba su, masu bukatu na musamman gidajen haya ne, aurar da 'ya'ya ne, a'a haihuwa ne, rashin lafiya ne, Allah kana gani kuma gare ka suka dogara, gare ka muka dogara baki ɗaya. Allah ka iya mana. Allah ka mana maganin zaluncin azzaluman da suka addabi al'umma. Wayannan azzalumai marasa imani marasa tausayi, summun bukumun umuyun fahum la yarji'una. Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Allah mun haɗa ka da su. Allah mun haɗa ka da su. Allah ka mana maganin sharrin su. Allah ta'ala ka kwato haƙƙin ma'aikata da 'yan fansho da gratuity, ka ƙara girman kujera. Allah ta'ala 'yan kasuwanmu ka yalwanta arzikinsu, ka tsare su daga hasara. Wanda suka yi ruku'u Allah ya sa su ɗago, wanda suka sajada Allah ya sa su taso su ma. Allah ta'ala madaukakin sarki muna roƙonka azzaluman da suka haifar mana da Boko Haram da kidnapping da kame-kame da kashe-kashe, Allah ka san su, ka san su wane ne, ka san ajandar da aka shirya. Allah ka lalata ajandar da wanda suka shirya ta, ka tona masa asiri, ka ɗauki fansa, ka tsare mana jinananmu da mutuncinmu, ka tsare mutuncin iyalinmu, ka jibanci shiryar 'ya'yanmu. Allah ta'ala ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mana garuruwanmu, ka tsare mana titunanmu, kasuwanninmu, makarantunmu, tsangayoyinmu, zawuyoyinmu da ko ina ake taruwa na al'umma. Allah ka tsare mana. Allah ta'ala ka sa mu cikin amincinka. Allah ta'ala muna roƙonka ka taimake mu da taimakonka, ka ji kan iyayenmu da malamanmu ilmin wa Qur'ana da malaman malamanmu baki ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أعظم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندعو بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم، نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآل بيت الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.